Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kaftin Abbas, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a hanya ne suka fahimci cewa ashe ma a kusa suke da juna. Shi kenan tun daga ranar suka ɗinke suka zama aminai na bugawa a jarida. Anty Chide ake kiran matar da shi, haifaffiyar garin Lagos ce, sosai ta san Lagos fiye da zaton mai sauraro. Kuma za ta ɗan girmi antin da kusan shekaru 4 zuwa 5 a haife. Za ku yi mamakin rayuwarta idan kuka gani, ba ta da matsala da komai, sannan ba ta da ko guda ɗa ko guda ɗaya a rayuwarta take yi daga ita sai mijinta. Na zo mu zauna, wanda ya kasance shi ne abokin rayuwarta a lokacin. Ba aure suka yi ba, zama ne kawai suke yi na jin daɗi. Idan ka ga yadda take ikonta, shi abin har zai idan ka ga yadda take iko a kan shi, abin har zai baka mamaki, duk da yake ba ƙaramin mutum ba ne shi, amma sharrin mace ya sa ya zama sokon cikin gida. Anty ce ta shiga gidan ranar wata Asabar, domin haka suka saba a junansu, kowa yana da ikon zuwa gun ɗan uwansa a duk sanda yake da lokaci, ba sa taɓa wuni ba su ga juna ba tunda suka san junansu. A duk lokacin da Anty take zuwa gidan ba ta taɓa haɗuwa da mijin Anty Chida ba sai yau. Mamaki ta tsaya yi bayan ta shigo harabar cikin gidan ganin yadda Anty Chide ta saka babban mutum a gaba yana wanke mata inners ɗinta. Ita kuma ta kame a kujera sai taunar cingom take yi tana ba shi order. Shi kuma jikinsa na rawa yana bin umarni. Duk da masu aikin da ke gidan da kuma laundry machine, amma hakan bai hana ta sa shi mata aiki ba don kawai ta muzanta shi. Abin haushi abin dariya, da sassarfa Anty ta ƙaraso gare ta. Anty Chida na ganin ta kuwa ta washe haƙora tare da miƙewa tsaye. Hannunta ta kama suka yi ciki, a falon Anty Chidan suka yada zango. Gaisawa suka yi sama-sama da antin, gama gaisawar nasu ke da wuya Anty Chida ta fara ƙwalla kiran maid ɗinta. Ji da ta yi bata amsa ba, alamar maid ba ta kusa, sai ta miƙe da kanta don kawo wa antin ruwa. Dakatar da ita ta yi a kan cewa ta bari kawai, ba ta jin ƙishi ita. Why na a'a. Mom Mahmud, you don't want to eat anything in this house? Why? Ta faɗa da ɗan ɓacin rai. Murmushi antin ta mata sannan ta ba ta amsa da harshen da za ta fi fahimtar ta. A kan cewa ba ta buƙata ne kawai shi ya sa ba za ta sha ba. Nan kuwa in ka bar antin, wai tana ƙyanƙyami ne ba za ta iya cin abincin da ya fito daga hannunsu ba. Anty ba ta yi ƙaurin baki ba kuwa take tambayar ta ta yaya aka yi ta ga oga yana wankin inners bayan ga maid ɗinta ba za ta yi da kanta ba. Bayan ga maid idan ita ba za ta yi da kanta ba. Nan Anty Chidan ta yi dariya sannan ta ce mata kawai haka ta ga dama ne. Anty nuna mata ta hau yi a kan hakan ai bai kamata ba. Tana rage masa darajarsa ne a gidan, kuma ma ai ya fi ƙarfin yin hakan a gare ta. Jin hakan ya sa Anty Chidan ta hau ba ta labari don ita sosai ta yarda da anty. Dalilin da ya sa take mara hakan, wai da farko aure suka so su yi, amma danginsa musamman mahaifiyarta suka ƙi ta. Wai ba dai ita ba, sai dai ya canza wata. A lokacin kuwa suna son junansu, hakan ya sa suka gagara rabuwa har suka fara zamansu ba tare da kowa ya sani ba. Wata rana mamansa sai ta kawo masa ziyara, kawai sai ta ganta a gidan. Ita ma ta yi mamaki don a tunaninta sun rabu da jimawa, amma sai ta ganta a gidan. A take kuwa ta tada musu bori, da ƙyar ya ja ta ya kai ta gidanta yana ta ba ta haƙuri har da alƙawarin zai sallame ta a ranar ma ba sai an kwana ba. Don ko kaɗan ba ya son ɓacin ran mahaifiyarsa. Ita ma Anty Chidan ta ji haushin abin sosai, zama ta yi ta fara tunanin mafita na yadda za ta ɓullo ma al'amarin. Shi kuwa yana dawowa ya hau rarrashinta da ba ta baki a kan ta yi haƙuri a kan abin da mahaifiyarsa ta yi mata. Ya ciro kuɗi masu yawa ya ba ta ya ce ta koma gida zuwa wani lokacin kafin ya settling da ‘yan uwansa. Ba ta yi musu ba ta karɓi kuɗin, daga nan ta je ta tattara kayanta ta tafi don ba ta so ya ga nacewarta. Amma ga mamakinta tun da suka rabu bai sake neman inda take ba har kusan wata 2, sai abin ya fara damunta. Sai ta yanke shawarar dawowa ta ji inda maganarsu ta kwana, amma cikin rashin sa'a da ta zo ba ta Same shi ba wai yana Kwatano. Haka ta koma gida cikin jin haushin rashin samun nasa da bata yi ba. Wata guda ta ƙara kafin ta sake neman sa, wannan karon kam ta same shi a gida. Mamaki ya yi da ya ganta don shi har ya fara mantawa ma da al'amarinta. Kuka ta sa masa ta zo da gudu ta rungume shi tana faɗa masa yadda ta yi missing ɗinsa, shi kuwa sai bubbuga bayanta yake alamar rarrashi. Daga ƙarshe sai ya sake ba ta haƙuri tare da jaddada mata har yanzu mom ɗinsa ta ƙi yarda, kawai su haƙura da juna ya fi. Tana jin hakan ta tashi a firgice tana kallon sa. Shi ɗin ma tashin ya yi yana ƙoƙarin yin magana kawai ta suri jakarta ta fice da sauri tana mai share hawaye. Chidi, Chidi ya fara ƙwala mata kira amma ta ƙi waiwayowa ta yi tafiyarta. Tun daga lokacin ta fara neman hanyar da za ta yi maganin su gaba ɗaya. Cikin sa'a kuwa ta samu domin da kansa ya je har gidansu ya ɗauko ta ya dawo da ita gidansa. Ta ce yanzun ko cewa ta yi ya mari maman nasa, to kuwa marinta zai yi da rawar jiki ma. Rabonsa kuwa da zuwa inda mamar take har ita kanta ta manta. Uwar ce ma take ɗan zuwa da kanta, idan kuwa ta zo sai ta ce masa ya kula ta, sai ta ce masa ya kula ta kafin zai yi mata magana. In kuwa ba haka ba har ta tafi ba zai kula ta ba. Ta ce yanzun maman ta daina zuwar musu don kusan kullum idan ta zo da kuka take komawa. Shi ya sa ta haƙura ta daina zuwa inda suke. A nan anty ta tambaye ta to shi meye nashi laifin da har za ta dinga bautar da shi haka. Anty Jidan cewa ta yi wai haka ta ga dama. Har suka rabu mamaki bai bar anty ba. Sosai abin ya tsaya mata a rai har ya sa ta fara jin sha'awar aikata irin na Anty Cidan. Ita ma saboda guntuwar tunani. Tun daga lokacin kuwa suka ƙara ɗinkewa da antin sosai, kamar wasa ta fara bayyana ra'ayinta ga Anty Cidan. Da Anty Cidan ta ji ta samu fasinja kuwa sai ta taya ta ƙiyayyar ita ma. Nan ta ja ta suka je gurin mai mata aikin suka faɗi abin da suke so a yi musu. Ta kuwa ci nasara don ba ƙaramar katanga ta gina a tsakanin iyalan gidanta da kuma Momi Khadija ba. Tun daga lokacin zumuncinsu ya yanke kat. Don shi ya Yusuf har mantawa yake yi da batun yana da wata ‘'yar uwa a duniya. Sau tari za su haɗu da Daddy har su rabu amma baya tuna tambayar ta ma balle ya ba da saƙon gaisuwa a kawo mata. Daddy kansa yana mamakin abin, shi ya sa idan ya dawo in dai ya san Momi ta san da haɗuwar tasu sai ya ce mata ya Yusuf na gaisuwa. Amsawa take yi ita ɗin ma kawai ba wai don ta yarda shi ɗin ne ya ba da gaisuwar ba. Don ko a waya ta kira shi ma bai fiye tsayawa ya saurare ta ba balle ya kai ga gaisuwa. Uzuri ya fiye ba ta da alƙawarin sake kiranta daga baya idan ya samu lokaci. Kiran da ba za ta taɓa gani ba kenan ya wuce ta. Sau tari kuka take yawan yi idan hakan ya faru, Daddy ne mai lallashinta ya kuma ba ta haƙuri a kan abin. Da ƙyar ta zo ta saba da hakan don da kanta da ta fahimci i lallai ya Yusuf da gaske yake yi yanzu ya manta da ita. Daga baya sai abin ya bi jikinta ita ma ta daina neman nasu ko da a wayar ma. Amma ba ta taɓa mantawa da su ba a zuciyarta. Watan su ya Yusuf 4 da komawa Lagos. Hassan wato baban Abbas shi ma ya ƙaura ya koma Abuja da iyalansa. Ganin hakan ya sa Daddyn Tima ya ce su ma su koma Damaturu gaba ɗaya, tunda harkokinsa sun fi yawa a can. Da suka koma Damaturu kuwa sau biyu Abbas ya kawo musu ziyara a lokacin da ya samu hutu, sosai suka ji daɗin zuwan nasa. Dan Abbas sam bai da rigima irin ta yaran nan kuma Momi na son shi don nutsuwar shi. Jininsu ya haɗu da shi sosai. Momi ta so Mahmud ma ya dinga kawo musu ziyara kamar yadda Abbas ya yi, sai dai ina hakan ba zai yiwu ba. Ba ta san dalili ba amma abin sosai yake damunta na ganin har zuwa yanzu babu wata shaƙuwa tsakanin ‘yarta da jinin yayanta. Zuwan Abbas na ƙarshe a Damaturun kuma sai a lokacin suka fi sabawa da Tima don zuwa lokacin ta fi da wayo, sai dai kuma tun da ya tafi bai sake dawowa ba sai da ya girma ya yi passing out ɗin shi. Wannan dalili ne ya sa da Daddy ya kawo mata maganar cewa Mahmud zai zo ya yi sabis ɗinsa a Damaturu, kawai sai ta fara hawaye don tunowa da ta yi da yayan nata da kuma barinta da ya yi ƙarfi da yaji ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Da daren ranar da Mahmud ya iso ne Momi take wa Daddy ƙorafin rashin kammala makarantar Mahmud ɗin da wuri. Ta ce Mahmud ɗin fa sa'an Abbas ne, amma dubi yadda Abbas ya jima da kammala karatun digiri ɗinsa, amma shi Mahmud sai yanzu. Daddyn ce mata ya yi shi ma abin ya ba shi mamaki da ya Yusuf ɗin ya ce masa wai Mahmud zai zo don yin sabis a Damaturu. Har hakan ya sa shi tambayar dalilin da ya sa har ya makara haka.
Ya Yusuf ɗin ne ya ba shi amsa da cewa wallahi matsalar daga mahaifiyarsa ne. Allah ya kyauta kawai. Momin ta ce daga nan ta yi kwanciyarta tana mai ƙara gode ma mahalicci. Mahmud ma ranar kwana ya yi ba tare da ya rintsa ba, tunani kawai yake yi a kan halin mahaifiyarsa. Tun lokacin da ya kammala secondary school ta dage wai sai dai an kai shi ƙasar waje ya ci gaba da karatu a can. Shi kuma abbansa ya ce sam ɗansa ba za shi wata ƙasa don yin karatu ba. Tun daga makarantu nan a Naija, sai wanda ya zaɓa, shi ba zai kashe kuɗin shi don zuwa wata ƙasa karatu ba. Shi bai ma amincewa Mahmud ɗin ya je ko'ina ba in dai har ba cikin Najeriya ba ne, to ba da yawun shi ba. Wannan dalilin ne ya sa Mahmud ɗin ya jima bai ci gaba da karatu ba, domin Mahmud ɗin kansa da farko ya yi na'am da batun fita abroad ɗin. Amma daga baya da ya ga abin kanshi yake shirin cuta sai ya haƙura kawai. Don ganin abbansa ba shi da niyyar canza ra'ayinsa kamar yadda antin ma ta nace a kan nata ra'ayin. Ganin hakan ya sa ya yanke shawarar cewa shi fa zai yi karatunsa ko ma a ina ne, ya fi mishi da wannan zaman banzan da yake yi. A kan wannan maganar anti har fushi ta yi da shi wai don ya ƙi amincewa da batun da ta zo da shi. Kuma a ganinta wai taimakonsa take yi. Da ƙyar ya sha kanta ta haƙura, sai da ya ɓata baki sosai a kan hakan kafin ta haƙura ta bar shi. Ce mata ya yi ta bari ya yi wannan ɗin, in ya so idan ya gama in zai ci gaba sai ya nema a wajen. Ai duk ɗaya ne. Ran anti bai so ba ta haƙura duk da irin aikin da ta sa aka yi mata a kan al'amarin, amma wannan karon ba ta yi nasara ba. Ko da Mahmud ya je wa abbansa da batun zai yi karatunsa a Naija, ba ƙaramin daɗi abban nasa ya ji ba. Har hakan ya sa ya buɗi baki ya yi ta sambaɗo masa albarkatai. Gwanin burgewa. Unilag Mahmud ya nema ya fara karatunsa, kamar wasa sai ga shi kuwa ya kammala lafiya ƙalau. To gurin cika sabis ne ya yi abin shi ba tare da ya shawarci kowa ba. Don abin antin shi ma ya fara damunsa, gani ya yi ko kaɗan ba ta son ya yi ma zancen antinsa Khadija. Balle ya yi zancen zuwa wurinta. Hakan ya sa ya cika sabis ɗinsa da Yobe don yana da labarin Anty Khadijan nasa a Damaturu jihar Yobe take da zama. Kuma a bakin antin ya ji hakan. Ita ce da kanta ta faɗa masa wata rana da ya tambaye ta. Da faɗa-faɗa ma ta ba shi amsar, amma shi ko a jikin shi bai damu ba tunda dai ya ji. Dama niyyarsa ya saci jiki wata rana ya taho Yoben ba tare da sanin kowa ba. Amma kafin hakan ya yiwu sai Allah ya dubi niyyarsa ya aiko masa da batun sabis a lokacin da bai yi zaton hakan ba. Don har ya isa wurin cikewar ma tunanin cikan Yobe bai zo kansa ba. Wani ya ji daga gefensa ya ambato Yoben a maganar shi, sai kuwa ya ji. Take shi ma sai ya tuno da batun Anty Khadijansa. Murmushi ya da ya tuna wannan ma babban chance ne Allah ya aiko masa. Tunda iyayensa ba sa son zumunci. Shi kam zai yi ne ko ta ƙarfi ma sai ya je Yoben nan, ko nawa zai kashe kuwa ba shi da matsala da hakan. Matuƙar zai ga kansa a cikin jihar Yobe to he can do anything just to see himself there. Iyayen nasa dukkaninsu babu wanda ya yi tunanin zai cika da nisa, shi ya sa ma babu wanda ya sa al'amarin a kansa. Cikin sa'a kuwa list na fara fitowa sunan shi ya fito a cikin sunayen 'yan tafiya Yobe State. Farin ciki ya ji kamar ya yi fiffike ya tashi sama, amma haka ya ɓoye murnar tasa a cikinsa. Dole ya saka wa fuskarsa ɓacin rai lokacin da ya shigo gida. Ko da ya zo da slip ɗin gida ma miƙa wa Abbansa ya yi tare da faɗawa kan kujera ba tare da ya yi magana ba. Me nake gani ne haka, Mahmud? Abban ya tambaya yana mai sake kallon fefar da kyau. Abba, Yobe aka tura ni fa. Zaro ido Abban ya yi waje tare da faɗin, Yobe ka yi me kuma? Bautar ƙasa, Abba. Mahmud ne ya ba shi amsa da wani tsarewa kamar alamar shi ma ba ya son gurin. Haba Mahmud, shi ne har can saboda Allah? Abba, to ya zan yi? An riga an cire list ɗin, ban san yadda zan yi ba. Ni ma ya min nisa gaskiya, amma dai zan gwada sa'ata na gani ko za a dawo da ni kusa. Gaskiya kam ka gwada, amma ai Yobe ya yi nisa sosai. Mahmud bai ƙara magana ba illa tsayawa da ya yi yana kallon Abban nasa da mamaki. Ganin da ya yi ko kaɗan bai kawo batun ‘yar uwarsa da ke zaune a can ɗin ba. Ko kuma irin ya yi farin ciki da hakan ya faru kamar yadda ya saba. A ganin Mahmud ai murna ya kamata Abban nasa ya yi da ya ji batun zuwansa Yoben, ba wai ya yi against him ba. Amma ga mamakinsa sai ya ga ko ya nuna alamun irin da wani nashi ma a can ɗin nan bai yi ba. Balle a ce zai ƙarfafa tafiyar ko don dalilin Anty Khadija. Lokuta da dama yana mamakin irin girman laifin da Anty Khadija ta yi wa Abban nasa da har ya sa yake kaucewa duk wani al'amarin da zai shafe ta.
Gagara haƙuri ya har bai san lokacin da ya buɗi baki ya tambayi Abban nasa ba, "Abba, me ya sa ka manta da Anty Khadija ne?" Ya Yusuf na jin abin da Mahmud ɗin ya faɗi sai ya ɗago fuskarsa da sauri ya tsira wa fuskar Mahmud ɗin ido. Kamar wanda aka ce zai ga wani abu a kan fuskar Mahmud ɗin. Idanuwansa har tara ruwa suka yi. Ganin haka ya sa Mahmud lumshe idanunsa tare da ɗauke fuskarsa daga saitin Daɗin. Ya maida shi inda ya ji takun tafiya, a nan ya ƙarasa buɗe idanun nasa. Ya sauke su a kan ƙafar Anty da ke tahowa da takunta na ƙasaita. "A'a, ya na gan ku jigum-jigum haka? Me ke faruwa ne?" Tana magana ne tare da hanzartowa. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.